الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin dare na 13 ga watan Ramadan, daren 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Muna a cikin waɗannan darren na watan Ramadan, darrai masu kima masu albarka, inda muke tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan jeren giyan nasihohin da muke matake da nasa'ih ar-ramadaniyat, nasihohi a cikin waɗannan darren na watan Ramadan, watan albarka, watan daraja. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za a gafarta mu kurakuransu. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda za su samu tsira a cikin wannan watan. Allah, ka ‘yanta mu, ka ‘yanta uwayenmu daga cikin wutar jahannam. ‘Yan uwa musulmi, muna bayani game da hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwa ta gobe kiyama. Hanya ta huɗu daga ciki shine hanya ta istighfar, kamar yadda jiya muka fara bayani game da falala da kuma cewa shi neman gafarar Allah Maɗaukakin Sarki babu ko shakka babban aminci ne ga bawa daga dukkanin kowace irin fitina. Shine solution daga dukkanin wasu problems da ke faruwa a cikin rayuwar bawa a cikin duniya. Duk wani kunci, duk wata damuwa, duk wata matsala da ta same ka a cikin duniya, duk wata buƙata da ke gare ka a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ka nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya biya maka ita a dalilin istighfar. Idan ka riƙe istighfari, idan kika riƙe istighfari a cikin rayuwarki a koda yaushe, Allah Maɗaukakin Sarki zai buɗe miki, Allah zai buɗe maka hanyar samun albarka, hanyar samun arziki a cikin duniya. Sannan za ka samu babban arziki a gobe kiyama. Wanda idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da kai ka samu, Allah ya gafarta maka kurakuranka da zunubanka, a nan ne za ka kasance daga cikin masu arziki. Laifuka dai ɗan adam aikatawa yake dare da rana, sai dai babu abin da ake nema a wurinka game da waɗannan laifukan da kake aikata ma Allah fiye da istighfar. Ya Allah, ka gafarta muna. Al-istighfar al-matlub, istighfari wanda ake neman bawa ya dinga yi. Yaqulu al-imam al-Qurtubi, al-imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, daga cikin malaman sunna, malamin tafsiri, yake cewa al-istighfar al-matlub, istighfari wanda ake neman bawa yayi, istighfari wanda ake neman baiwar Allah ta yi, istighfari da ake neman bayan Allah su yi, huwa alladhi yahillu iqdatul israr, shine wanda yake kunce maka ɗauri na ci gaba.
Da zunubai a cikin rayuwarka. Istighfarin da ake neman ka yi a cikin rayuwa shine wanda istighfari da yake cike da cewa kai kana neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki ne, da cewa wannan laifin da kake aikatawa, wannan laifin da kike aikatawa, waɗannan zunuban da muke aikatawa ba za mu ci gaba ba, sa'annan ba za mu sake aikatawa ba. Wa yathbutu ma'anahu, ma'anar shi na tabbatuwa fil jinani, a cikin zuciya. Ya kasance ma'anar wannan istighfarin da kake ba kaɗai bakinka ne ke faɗi ba, ba kaɗai bakinki ne ke faɗi ba. Kana cewa astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, zuciyarka na tabbatar da wannan, tabbas gafarar Allah nake nema. Kana cewa rabbi ghafirli, ya Allah ka gafarta mini, zuciyarka ana so ta tabbatar da cewa tabbas gafarar Allah kake nema. La talaffuz bil lisan, ba wai kadai ka dinga faɗi a cikin harshenka ba, ba wai kadai bakinka ya dinga motsawa ba. Bakinka na motsawa, zuciyarka na halasto da ma'anar abin da kake faɗi, zuciyarka na halasto da girman wanda kake neman gafarta shi. Fa amma man qala bi lisanihi, amma duk wanda ya faɗe shi bi lisanihi da harshensa, duk wanda ya faɗe shi da harshensa ya ce astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, wa qalbuhu musirrun ala ma'siyatihi, amma zuciyar bawa mai ci gaba ce da sabon Allah Maɗaukakin sarki, fastaghfaruhu dhalika, wannan istighfarin nashi yahtaju ila istighfar, yana buƙatuwa zuwa ga wani istighfari. In dai har harshenka kaɗai zai dinga faɗi, kana cewa ina neman gafarar Allah, amma tare da wannan zunubin baka daina ba, amma tare da sabon Allah baki daina ba, sabon Allah baku daina ba, so wannan istighfarin da kake yi yana buƙatar ka sake mai wani istighfari, domin ko shi wannan abun da kake faɗi laifi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin ba ƙaramin wulaƙanci ba ne ga Allah, kana saba ma Allah sa'an nan kana neman gafarar Allah. So kaga ba a samu wato babban komawa zuwa ga Allah daga cikin zuciyarka ba. Bakinka ne kaɗai yake faɗin wannan, amma zuciyarka ba ta ma yadda da kana neman gafarar Allah ba ne. Domin idan dai tabbas kana neman gafarar Allah, za ka daina aikata abin da Allah baya so. Saghiratuhu la lahiqatun bil kaba'ir. Haka ma wanda yake neman gafarar Allah da harshensa, amma zuciya ta ta ci gaba da wato zuciya ta bata halasto da wannan abun ba, sa'an nan bai daina sabon Allah ba, istighfarin shi yana buƙatuwa zuwa ga wani istighfari kuma. Sa'annan duk wani ƙaramin laifi da yake aikata ma Allah, babu ko shakka zai iya komawa babba, domin shi wannan mai wulaƙanta Allah Maɗaukakin sarki ne, mai wulaƙanta istighfari ne. Yaushe ne kana neman gafarar Allah sa'annan kuma ka ci gaba da sabon Allah, ta ya wannan zai yi? Warwiya an al-Hasan al-Basri, an yi riwaya daga babban tabi'i al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, Allah ya ji kansa, annahu qala, cewa shi ya ce istighfaruna yahtaju ila istighfar, ya ce wallahi istighfarinmu yana buƙata zuwa ga wani istighfari. Qultu, sai na ce, al-Imam al-Qurtubi kenan, hadha fi zamanihi, wannan fa a lokacin al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, ɗalibi ne daga cikin ɗaliban sahabban Annabi Muhammad, yana daga cikin ƙarnunnuka, ya zauna a zamani mafi albarka, zamanin da manzon Allah ya nuni akan cewa su ne mafifita. So shi idan ya faɗi wannan, al-Imam al-Qurtubi shi ko fa da ke bayan shi yake cewa to ina ga a ce zamanin mu, to shi idan ya ce ina ga a ce zamanin su, mu ko mu ce mai zamanin mu da laifuka sun yawa sosai, hanyoyin sabon Allah sun yawa, sai wanda Allah ya kiyaye, Allah ka samu na cikin su. Sai yake cewa fa kaifa fi zamanina, mu ko ta yaya da a ce a cikin zamanin mu, hadha alladhi yura fihi al-insanu mukibban ala adh-dhulm harisan alayhi la yaqla'i was-subhata fi yadihi za'iman annahu yastaghfiru Allah min dhanbihi wa dhalika istihza'un minhu wastighfafun. Yake cewa Ta ya za a ce misali idan su lokacin su wannan abun na faruwa, to ina ga a ce irin wannan zamanin namu, in ji al-Imam al-Qurtubi, alladhi yura fihi al-insan, zamanin da zaka ga mutum mukibban ala zulmi, ya doge ya ci gaba da zalunci, cutar bayan Allah yake yi, nan ya taushe dukiyar marayu, nan ya ci amanar talakawa, nan yana zaluntar matar shi, nan yana zaluntar abokanan shi, nan yana cutar makwabtan shi, nan tana kaza na zalunci kaza, nan wannan yana zina, nan yana shan giya, nan yana kaza. Ya ci gaba da zalunci, yana sabon Allah, harisan alaihi, mai makwaɗayi ne akan sabon Allah. Duk inda haramun take binta yake ya sami ta a cikin rayuwa, duk inda sabon Allah yake bi yake ji ya aikata. La yaqla'u, bai ma damuwa, zuciya ta yi ba ta kariya akan cewa fa Allah yake saba ma, bai sawa a cikin zuciya ta cewa fa ni fa zan haɗu da Allah, zan koma a cikin kabarina, za a tayar da ni a gobe kiyama, Allah zai keɓance da ni, zai tambaye ni kan dukkanin abin da na aikata. Bai kaririya kan sabon Allah da yake. Wasu bahata fi yadihi, haka ma ga carbi katoto a hannunsa ya riƙa. Za'iman, wai shi yana cewa annahu yastaghfirullah, wai gafara Allah yake nema, min dhanbi, daga zunubinsa. Bai fa bar sabon Allah ba, amma ya rataya shirgegen katoton tarbi a wuya ne, ya riƙa tarbi a hannu ne. Imma wannan na zamani ne, ya soka a yatsun shi yana ta tabawa, yana ta astaghfirullah. In ma wannan ne na da aka saba da shi din, ya riƙa ga hannun shi, kullun ka gan shi kan istighfari yake, kullun ka ganta kan istighfari take, tare da katotin carbi, amma tare da wannan fa tana sabon Allah madaukakin sarki. Wa dhalika istihza'un minhu, wannan babu ko shakka izgili ne ga Allah, wastighfafun, haka ma wulaƙanta Allah ne, sakakanci ne game da ikon Allah da buwayan Allah. Wallahi duk wanda yake wannan bai san girman Allah ba. Yaushe ne kana sabon Allah sa'an nan ga ka riƙe da carbi kana neman gafarar Allah? Ka bar sabon Allah mana, sai ka samu rayuwa mai daɗi. Wa fit tanzil, a cikin Alqur'ani Allah yake cewa wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riƙe ayoyin Allah matsayin izgili, kada ku riƙe ayoyin Allah matsayin abin izgili. Istighfar, kana neman gafarar Allah amma baka daina shan giya ba, kana neman gafarar Allah amma baka daina cutar iyalinka ba, kana neman gafarar Allah amma baka daina zina ba, kana neman gafarar Allah baka daina cin riba ba, kana neman gafarar Allah baka daina zaluntar bayin Allah ba, amma kullum kana riƙe da tarbi. Wannan babu ko shakka wannan wulakanci ne ga addinin Allah. Baka san darajar Allah ba, domin da ka san darajar Allah, ko da kimar wannan abar da kake riƙe da ta a hannunka misali, idan ma ka ɗauke ta da wani kima, babu ko shakka da ka daina aikata wannan abun da Allah baya so. Al-istighfar fawaidun wa asrar. Istighfari yana da wasu fa'idoji da wasu sirruka da ke ƙarƙashin shi. Yukaffiru sayyi'at wa yarfa'u darajat. A dalilin istighfari Allah zai kankare ma miyagun ayyukanka, Allah zai ɗaga ma darajojinka a cikin duniya da kuma gidan aljanna, baka ma sani ba. A dalilin istighfari, a dalilin kana neman gafarar Allah. Yaqulu Allah ta'ala, Allah cewa yake, wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yadhlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa. Me zaluntar kai? Ka aikata abin da Allah baya so. Wannan shine babban zaluntar rayuwa. Ka je ka aikata abin da Allah baya so, ka san wannan haramun ne, ka cuci rayuwarka. Thumma yastaghfirillaha, sa'annan ya nemi gafarar Allah, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai yawan gafara, sa'annan Allah mai yawan jin kai ne. Duk laifin da ka aikata ma Allah, kada ka dibi girman laifin. Idan ma ka dibi girman shi, ka diba faɗi da lilwa da girman rahamar Allah maɗaukakin sarki. Idan dai ka nufi Allah da niyya kyakkyawa, ka tuba zuwa ga Allah tuba ingantacce, babu ko shakka Allah zai gafarta maka. Kamar yadda Allah yake cewa, ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atukum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ingantacce, tuba tatacce wanda babu komawa zuwa gare shi.
Rayuwa mai daɗi, alhayat ma'allah, rayuwa tare da Allah. Zaka daina dukkanin abin da kake aikata wanda Allah baya so. Zalunci ne, na daina. Kallon haram ne, na daina. Sauraron kaɗe-kaɗe ne, na daina. Waƙe-waƙe ne, na daina. Kallon abin da bai dace ba ne, na daina. Zama a yi tsegumi ne da ni, na daina. Zama a yi kaza ne da ni, na daina gabaki ɗaya. Zage-zage ne, na bari. Cutar bayan Allah ne, na bari gabaki ɗaya. Me Allah zai maka? Yukaffir ankum sayyi'atikum. Allah zai kankare muku zunubanku. Duk lokacin da kai laifi ga Allah, komai girma ne, ka tuba zuwa ga Allah. Shirka ce kaɗai Allah abbe gafartawa, ko ita idan bawa ya mutu yana aikata ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah bai gafartawa a haɗa shi da wani, a je wurin boka, a je a yi sihiri, a je a yi asiri, a je a yi tsubbu, a je a yi duba, a roƙi wani wanda ba Allah ba, a yi camfi. Allah Maɗaukakin sarki bai gafarta wannan laifin, domin shirka ce babban abin da Allah baya so kenan. Amma sai Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta abin da bai kai wannan ba ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Wani wuri Allah yake cewa innahu man yushrik billahi, lallai duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makoma ta ita ce wuta, wa malil zalimin min ansar, azzalumai ba su da wani mai taimakon su a gobe kiyama. Ko shirka kake ma Allah, kike ma Allah, idan kin tuba zuwa ga Allah, tuba tatacce ingantacce, Allah zai gafarta maka. Babu laifin da Allah baya gafartawa. Matukar kana cikin duniya, dama ce Allah ya baka ka tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓa. Me ake nema gare ka shine ka daina sabon Allah. Kana istighfarin, zuciyarka tana komawa zuwa ga Allah. Kana jin da ka sani, kana hasara a cikin zuciyarka, ranka na ɓaci kan abin da ka aikata a cikin shekaru da suka gabata, kan laifin da ka aikata ma Allah a jiya, kan laifin da ka aikata ma Allah a satukan da suka wuce, a watanni da suka gabata, a shekaru masu yawa. Kana jin wannan bakin cikin a cikin zuciyarka. A lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki yake karɓar tubanka, a lokacin ne Allah yake gafarta maka. Sa'an nan ka yanke da cewa ba zan sake aikatawa ba, kamar yadda Allah yake bayani a suratu Ali Imran: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sune waɗanda ya kasance alladhina idha dhakaru Allah wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Suwaye aljanna? Allah ya ce ku gaggawa, ku rige-rige zuwa ga wata irin gafara daga wurin Ubangijinku, da wata aljanna Allah ya tattalinta ga masu tsoron shi ne, waɗanda ke kiyaye dokokin Allah. Aljannar da faɗinta ya kai faɗin abin da ke tsakanin sama da ƙasa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. An yi tattalinta ne ga masu kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce alladhina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan suka aikata alfasha, sun yi zina, sun sha giya, sun ci amana, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullah, za su tuna Allah Maɗaukakin sarki, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa yake gafarta zunubai in bancin Allah? Babu shi a duniya. Duk wanda zai ce ya gafarta maka, wallahi ƙarya yake yi. Allah shi kaɗai ke da ikon gafarta zunubai. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai in bancin Allah? Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su ci gaba da aikata abun nan da suke aikatawa ba, alhali suna sane, sun ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi kaɗai yake wannan fa. Ula'ika lahum maghfiratun min rabbihim wa jannat, waɗannan suke da irin wata gafara daga wurin ubangijinsu da wasu aljannoni Na hikima, na ni'ima da Allah ya musu tattali a gobe kiyama. Ya Allah ka samu cikin su. Amma sharaɗin shine kana neman gafarar Allah, kana tuba zuwa ga Allah, zuciyarka na tabbatar da wannan. Amma kana neman gafarar Allah, wannan laifin da kake aikata ma Allah wanda kake neman shi gafara baka daina ba, ina fa'ida cikin istighfarinka? Babu fa'ida a cikin shiga baki ɗaya. Wa yaqulu alaihi salatu wassalam, manzon Allah yake cewa man qala, duk wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illahu alhayyul qayyum wa atubu ilaihi thalathan. Duk wanda ya faɗi wannan zikirin yana cikin istighfari da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, wanda idan ka riƙe, idan kin riƙe, ki dinga ta maimaitawa. To nan annabi cewa yake duk wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum wa atubu ilaihi thalathan, ka faɗi wannan istighfarin so uku, ghufira lahu, an gafarta mai. Wa in kana farra min az-zahfi, ko da ya kasance ya gudo ne daga wurin yaƙi, wanda ya kasance alfiraru min az-zahafi, at-tawalli yawm az-zahafi, yana daga cikin al-mubiqat, yana daga cikin abubuwa da ke halakar da bawa. Ana gumurzurin taimakon addinin Allah, amma sai ka gudu saboda ka ga bala'i yayi bala'i. Laifi ne mai girma a sunnar Annabi Muhammad, babban laifi ne. So wallahi idan ka faɗi wannan zikirin so uku da niyya kyakkyawa a cikin zuciyarka da cewa tabbas ka koma zuwa ga Allah, ka faɗe shi so uku, Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce an gafarta ma ko da ka aikata wannan babban laifin. Ka faɗi wannan so uku, a dalilin shi duk zunubanka Allah zai gafarta maka. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wannan fa in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, haka ma Albani ya inganta shi. Wa yaqulu alaihi salatu wassalam, haka ma manzon Allah yana cewa inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya, la yarfa'i darajata lil abdi salih fil janna, Allah yana ɗaukaka darajar bawa na kirki a cikin aljanna. Fa yaqul, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, anna hadha, ina na samu wannan darajar ne, ina na samu wannan aikin alkhairin ne? Allah mutumin kirki yana ɗaga mai daraja a cikin aljanna. Allah ka samu cikinsu. Sai ya ce ya Ubangiji, ina na samu wannan darajar ne da har za a ɗaga mini wannan daraja a cikin aljanna? Fa yaqul, sai Allah ya ce mishi bistighfari waladika laka, a dalilin neman gafarar da ‘'ya'yanka suke maka a wurin Allah. La ilaha illallah. Babu abunda mahaifi ya fi nema, babu abunda mahaifiya ta fi nema ga ‘'ya'yanta a wurin ‘'ya'yanta fiye da istighfari. Wallahi da ka gina ma mahaifinka wata makaranta, ko ka gina mishi wani bohol ne, ko ka gina mai wata rijiya ne, ko ka kai mai wata sadaka ne a masallaci, gara a ce kana neman mai gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Ya fi daraja, ya fi samun ya samu salama a cikin kabari ne a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Kadiba idan ka bar duniya, kai mahaifin nan, ke mahaifiyar nan, idan kin bar duniya kika je wurin Allah Maɗaukakin sarki, ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai ɗaga ma darajarka a gidan aljanna. Sai ka ce ya Allah, ina na samu wannan ladar ne bayan ka farka a farfajiyar kiyama ka shiga aljanna? Sai Allah ya ce a dalilin ɗanka yana neman ma gafara Allah. Wanda wannan shine babban amfanin haifuwa, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa idza ma tabnu adam, idan ɗan adam ya mutu, idan ka bar duniya, idan na bar duniya, in qata amaluhu, duk aikinka ya tsaya, sallah ta tsaya, azumi ya tsaya, karatun alqur'ani ya tsaya, duk wani aikin ibada ya tsaya gabaki ɗaya, illa min thalathin, sai fa abubuwa guda uku su kaɗai ne ladar su ba za ta yanke ba, tana cin ma a cikin makwancinka, in ji Annabi Muhammad. Kana kwance a kabari, kina kwance a kabarinki, amma ladar tana shigowa. Annabi Muhammad yake cewa sadaqatin jariya, sadaqatun jariya, sadaka mai gudana.
Ɗanka ya maka wani amfani na alkhairi, ya kasance yana ciyar da bayan Allah, a dalilin Allah ya kai maka lada. Ko ya gina maka wata makaranta ce, ko wani masallaci, ko ya gina miki wani makaranta ko wani masallaci, ko ya miki wani abun alkhairi wanda ana amfanuwa da wannan abun, ko da bayan baka a cikin duniya, ladar wallahi za a kai ma a cikin kabarinka. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfani da shi, wani ilimi da ka tsaya ka je ka nema, ka koyarsuwa, kai wa'azi, kai karantarsuwa, ka koyar da dubban al'umma a cikin duniya, ka koyar da littafin Allah, ka koyar da sunnar Annabi Muhammad, ka karantar. Wannan shi ma idan ka bar duniya, wannan amfanin da ake da wannan ilimin da ka koyar za a dinga kai ma ladar shi a cikin kabarinka, in ji manzon Allah. Na ƙarshe fa, aw waladin salihin ya da'u lahu, ko kuma ɗa na ƙwarai, na kirki, iri na alkhairi, na albarka, yana maka addu'a. Wannan shi ake nema gare ka, ya kai ɗa, ya ke ya, ga mahaifan nanki, ka dinga ma mahaifan nanka addu'a dare da rana, Allah ka gafarta musu. Babu abun da ya fi a ce ɗana ma iyayensa a duk duniya na addu'a. Abun da ya fi mafi falala shine ka dinga roƙon musu gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi shine babban abun da suke buƙata, suna raye ko kuma ba su raye. Ya Allah ka gafarta ma iyayenmu, ya Allah ka gafarta ma iyayenmu, mazansu da matansu gabaki ɗaya. Wannan shi ake nema gare ka. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah rawaito shi, wa Ahmad da Ahmad, wa ghayruhu ma da wasunsu. Albani ya kyautatar da wannan hadisin. Wasu ila Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, an tambayi dattizan musulunci Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa, ayyuhuma anfa'u lil abdi, shin wai cikin waɗannan ayyukan guda biyu wanne yafi amfani ga bawa, wanne ne yafi amfani ga bawa? At-tasbihu am al-istighfar? Shin tasbihi yafi amfani ga bawa, yafi amfanar da bawa, ko kuma istighfari? Aka tambayi wannan malamin, ala gafarta, wanne yafi amfani daga cikin su? Faqala, sai ce, idza kana ath-thawab naqiyan, idza kana ath-thawb naqiyan, idan tufafi sun kasance tsaftatattu ne, masu tsarki ne, falbukhur wal ma'u wal ma'ul wardi anfa'i lahu, ai turare da kuma ruwan wardi ai su suka fi amfani gare shi. Idan tufafi ya kasance wankakke ne, yana da tsafta, babu abin da fi dacewa da shi fiye da a fesa mai turare, ko saboda ya dinga kamshi. Wa ma'il wardi anfa'i lahu, haka ma ruwan turaren wardi shi ya fi amfani gare shi. Wa in kana thawbu danasan, idan kuma tufafi ya kasance yana da dauda, yana da kazamta, fasabunu wal ma'ul har anfa'i lahu, ai sabulu da ruwan zafi su suka fi amfani gare shi, ko ba haka ba? Fa kaifa wa thiyabu la tazalu danasa, to ta kaka a ce maka tufafi kuma kullun suna nan cikin kazamta. Me fi cancanta a kenan? Istighfari. Ka dinga istighfari dare da rana, domin zuciyarka na tattare da kazamta a cikinta. Me kazantar? Sabon Allah madaukakin sarki. Zunubi shine wannan fa. Babu abun da yafi cancanta gare ka dare da rana wallahi irin ka dinga neman gafarar Allah madaukakin sarki. Neman gafarar Allah sababin li bayadul qalbi wa safa'ihi wa naqaihi, sababi ne da ke sa haske a cikin zuciya, haka ma da tsarkaka a cikin zuciya, haka ma da samun aminci a cikin zuciyarka. A dalilin istighfari zaka samu zuciyarka tana sanyi dare da rana, tana haske, jikinka na haske, kana samun aminci da annashuwa dare da rana. Wani iska ma da ke shiga a cikin jikinka wallahi ba ɗai yake da iskan wanda baya neman gafarar Allah madaukakin sarki ba. Fadhunubu tatruku atharan sayyi'an, zunubai ya kai dan uwa musulmi suna ban maka wani tasiri mummuna, wa zulmatun mahsusa, da duhu wannan fa baki kirin, alal qalbi, akan zuciya. Duk lokacin da bawa yake sabon Allah, sai ka ga wannan abin ya tasiri a cikin zuciya ce. Ka diba rayuwar wanda yake shaye-shaye, yake shan abubuwan da ke bugar da hankali, ko ya daina zaka cimma wannan abun, ko da bai sha ba zaka cin mai kullun kamar yana cikin maye a dalilin wannan zunubin da yake aikata ma Allah Maɗaukakin sarki. Babu abun da ya sha wanda ke kawar da hankali, amma zaka cin mai yana yawo kan iska, yana ta zigza kan hanya.
A dalilin mai wannan laifin da yake aikata ma Allah madaukakin sarki. Kama fil hadith, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, Annabi yake cewa innal mu'mina, haƙiƙa mumini, shi mumini, idza aznaba, idan yayi zunubi, kanat nuktatun sauda fi qalbihi, za a ɗiga mai wani bakin ɗigo a cikin zuciya ta. Fa in taba, idan ya tuba, wa naza'a, haka ma ya bar wannan laifin, wastaghfara, ya nemi gafarar Allah, suqila qalbuhu, wannan zuciyar tashi za ta koma farafes. Wa in zada, idan ya ƙara wannan laifin ya ci gaba da aikata shi, zadat, shi ma wannan ɗigon zai ƙara ƙaruwa a cikin zuciya ta, wannan baƙin na sabon Allah zai ƙara jaddaduwa a cikin zuciya ta, hatta ya'lu wa qalbahu dhalika ran alladhi dhakara Allah fil Qur'an, har sai zuciya ta ta biye gabaki ɗaya da sabon Allah. Zuciya za ta yi baki kirin, yana so ya bar laifin amma ya kasa, a dalilin yau yayi kuma bai bari ba, ya ci gaba. Kadiba kamar irin tukunya ce, kamar da Shehu Abdullahi Gwandu yake ba da misali a cikin Sabilun Najat, yake cewa shi zunubi, wato zuciya, kamar tukunya ce. Idan kin sayo sabuwar tukunya ko aka sayo sabuwar tukunya, aka ɗora ta akan wuta, aka dafa abinci da ita, ta yi baki. Idan ba a wanke wannan bakin ba, aka sake wata dafuwa da shi, wannan bakin aka sake ƙara wata dafuwa da shi, ba a wanke ba, kana tamanin ko da an wanke wannan tukunyar wannan bakin zai jaye? Ba zai jaye ba. Kamar misalin zuciya ce. Duk lokacin da bawa ya aikata ma Allah laifi, ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai yafe mai wannan bakin da aka ɗiga a cikin zuciya ce, Allah zai jaye shi ga baki ɗaya. Kamar wannan tukunyar ne, bayan ka ƙara dafuwa da ita sai ka wanke ta, za ta komo fara fes, za ta fita saboda an wanke ta daga wannan daudar ta wannan bakin na wannan wutan da ya ƙone ta. Haka zuciya take, idan ka tuba zuwa ga Allah sai Allah ya jaye maka. Sai Annabi ce zalika ranar ladhi dhakara Allah fil Qur'an, shine arran, wannan tsatsar da Allah ya ambata a cikin Alqur'ani. Bawa ya ci gaba da aikata laifi, wannan laifin sai dawwama, wannan zunubin ya dawwama a cikin zuciya tai, har sai ya kasance zuciyar ta yi baki kirin a dalilin wannan laifin. Allah ce kalla, a'aha, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce a'aha, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abun nan da suka kasance suna aikatawa na laifin Allah ya sanya musu tsatsa a cikin zukatansu, ya basu da wannan tabon a cikin zukatansu. Ahmad da Rutushi da Tirmidhi da Ibn Hibban da wasunsu. Albani ya ce hadisi ne kyakkyawa. Istighfar dalili ne kuma sababul li sa'atir rizqi wal imdad bil mali wal banin, dalili ne da Allah madaukakin sarki yake lilwanta ma bawa arzikin shi. Duk wanda ya riƙe istighfari, Allah sai ya bashi arziki a cikin duniya. Wani idan ya ce wai da Allah mai zar riƙe ne Allah madaukakin sarki ya bani arziki, aka ce mai istighfari, sai ya wulaƙanta abin, sai ya ɗauki istighfari kuma shi gane ke istighfari bai jaye mashi damuwa, gane ke istighfari a dalili ne Allah ba zai bashi arziki ba. Me yasa? Saboda zuciya ta yi tsatsa game da Allah madaukakin sarki, zuciya ta yi ba ta yadda da Allah madaukakin sarki ba. Ka jarraba ne, ko da an baka an ce ka je ka dinga istighfari, kai baka yadda da cewa istighfari a dalili ne Allah na iya magance ma kowace irin matsala taka ba, tunda baka yadda ba, wallahi Allah ba zai magance maka ba. Allah na magance ma ne kadai idan ka yi trusting Allah madaukakin sarki, ka amintu da Allah. Haka ma dalili ne Allah maɗaukin sarki ya lilwanta maka dukiya da 'ya'ya, ya sa musu albarka idan kana istighfari. Ɗanka ya zama wani iri cikin rayuwa, ka kasa gano halin shi, matarka ce, abun hawanka ne, waye waye, kada ka manta akwai Allah maɗaukakin sarki. Je kai ta istighfari. Babu mamaki a dalilin laifin da kake aikata ma Allah ne, ba mamaki a dalilin laifin da kike aikata ma Allah ne shi yasa wannan abun ke faruwa gare ka, shi yasa wannan abun ke faruwa gare ka. Je kai ta istighfari, Allah zai jaye maka wannan damuwar. Shaka rajulun ila al-Hasan al-Jadwaba, wani mutum ya kawo koken cewa fari ya same su da talauci, wannan faga tsadar rayuwa, wurin Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri. Ya ce mashi Allah gafarta, wallahi al'azum rayuwa ta yi kunci, babu kasuwa, talauci ya yi yawa, abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi wahala.
Ina za mu sa kanmu? Faqala lahu, sai wannan babban malami ya ce mishi, istaghfirillah, ka je ka ta istighfari, ka je ka ta neman gafara Allah. Washaka akhar ilaihi alfaqar, wani mutum kuma ya zo ya kawo mishi koken talauci, ya ce Allah gafarta, talauci ya min yawa, komai na sa hannu Allah bai taimakawa. Faqala, sai ce mishi, istaghfirillah, ka je ka nemi gafara Allah. Wa qala lahu thalith, wani mutum na uku ya zo ya ce mishi, ud'i Allah an yarzuquni alwalada, ka roƙan mini Allah da Allah ya azurta ni da ɗa na kirki, ka roƙan min Allah, Allah ya azurta ni da ɗa, haifuwa nake nema. Faƙala lahu, sai ya ce mishi, istaghfirillah, ka je ka nemi gafar Allah, je ka ta istighfari. Wa shaka lahu rabi'i, na huɗu zai ka mishi koke, ya ce mishi, jifafu bustanihi, gona ta ta bushe ga baki ɗaya, duk karmami ya taso gare ta, duk ta cinye, ba komai a cikinta. Faƙala lahu, sai ce mishi, istaghfirillah, je ka nemi gafara Allah, ka je ka ta istighfar. Faƙala lahu nasu fi dhalika, mutane suka ce mishi a wannan halin, ga kaza da kaza ya faru gare mu. Faƙala, sai ce, ma qultu min indi, abun nan dai da na faɗi fa, alaysa Allahu qad qala, hala ba ku ji Allah ya ce ba, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nace ku nemi gafarar Ubangijinku, lallai Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, zai turo muku sama da ruwan sama, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah zai miƙar da ku da dukiyoyi da 'ya'ya, Allah ya sanya muku aljannat fadamu, wa yaj'al lakum anhara, Allah ya baku ƙoramu. Hala Allah bai faɗi wannan ba. Me solution ga dukkan wani problem na rayuwa? Shine istighfari. Ka lazanci istighfari, wallahi idan ka riƙa sai Allah ya canja maka rayuwarka. Ita ce babban hanya ta samun arziki, babban hanya ta samun lilwar rayuwa, ta samun nasara a cikin duniya. Duk abin da ke damunka, ka riƙe istighfari, Allah zai baka. Ka riƙe kawai, ka dinga ta yi, ka sa zuciya kyakkyawa, sa'an nan ka bar sabon Allah, wallahi za ka ga canji a cikin rayuwarka. Istighfari sababun li daf'il masa'ib wa raf'il balaya, dalili ne, sababi ne da Allah ke tunkuɗe maka musibbu, Allah ya jaye maka bala'uka cikin rayuwarka. Idan kana istighfari, duk wani bala'i, duk wata musiba, Allah zai jaye maka ita. A dalilin me? Neman gafarar Allah madaukakin sarki. Kai ta istighfar. Fa aktharul ahyan takunu al-masa'ib wal kurub wash shada'id sababuha adh-dhunub. So da yawa lokuta akan samu musibbu su yawa, damuwa ta yawa, bakin ciki yayi yawa, tsananci tsananci su yawa, tsadar rayuwa yawa. Me ya sababin shi? Shine zunubi wal ma'asi, da sabon Allah madaukakin sarki. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa ma asabakum min musibatin, babu wani abu da ke samun ku na wata musiba a cikin duniya. Duk wani abu da ke samun ku na musiba a cikin rayuwar duniya, talauci ne, rashin lafiyoyi ne, zaluncin shugabanni ne, tsadar shinkafa ne ko da gero ne, wannan fa da kasuwa ne, abun kullun dai la haula wala quwwata illa billah. Kullun gwammaje da yau ka waye gari tun safe har dare baka ci abinci ba. Ka waye gari wannan fa suhur baka samu cin abinci ba, lokacin buɗin baki baka ci ba. Ka waye gari wannan fa iyalanka ga sunan dai cikin wani hali mawuyaci, ka je nema baka samu ba. Duk dalilin wannan Allah yake cewa babu wani abu da ke samun ku na wata musiba, in ji Allah. Duk abin da ke samun ku na musiba a cikin duniya, fabbima kasabat aydikum, to yana kasancewa ne a dalilin abin da hannuwanku suka aikata, a dalilin abin da ku kuka aikata. Babu zina ne a cikin ku, babu shan giya ne a cikin ku, ba a sabon Allah ne cikin gidaje, ba a kallon abin da Allah baya so ne, ba a sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ne, yaranku ba kwa damuwa ne da irin sutura da suke sanyawa ne, gidaje ba a aikata kaza da kaza ne, ba a faɗace-faɗace ne, ba a gulma ne, ba a munafunci ne, ba a izgili ga addinin Allah ne, ba a wulaƙanta sallah ne, ba a wulaƙanta azumi ne, ba a wulaƙanta alƙur'ani ne, ba ka munafuncin ɗan uwanka ne, ba ka cutar shi ne, ba ka tausayin shi ne, maƙwabcinka wannan ba ka jin hasgare shi ga baki ɗaya, ba ka tausayin shi, duk ba a wannan ne, duk ana yi ga baki ɗaya. To shine cutar da ke damun mu da yasa ya kasance bala'uka suka mana yawa a cikin rayuwa. Ba ka zagin shugabanka ne? Me yasa ba ka roƙon mai Allah ka shigar da shi ne? Shi shugaban idan ya ɓaci ne, mai ka samu ne a cikin rayuwarka?
Duk abin da ke faruwa na musiba, in ji Allah Maɗaukakin sarki, yana faruwa ne a dalilin abin da muka aikata. Wa ya'fu an kathir, sai dai Allah yana yafiya akan abubuwa da yawa da kuke aikatawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kadiba, bayan Allah ya ce duk abin da ke faruwa a duniya na kuncin rayuwa yana faruwa ne a dalilin sabon Allah, amma sai Allah ya ce Allah yana yafiya. Wa min rahmatillahi, yana daga cikin rahamar Allah, an ja'ala lana al-istighfara, Allah ya sanya muna istighfari, yarfa'il masa'iba wal adrara. Allah yana wato istighfari a dalili ne Allah yana ɗauke musibbu, Allah yana ɗauke kuncin rayuwa, Allah yana ɗauke damuwoyi, Allah yana ɗauke dukkanin bala'uka a dalilin me? Istighfar, neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Muna aikatawa ne? Da a ce duk al'ummar Najeriya yanzu bala'ukan da ke faruwa, mu koma kowa ya ta neman gafarar Allah, kai kai ni in yi, kowa ya dinga yi, sa'an nan mu tuba zuwa ga Allah, mu daina zalunci, duk abin da muka san Allah baya so mu daina ga baki ɗaya. Wallahi alazim, abubuwan da ke faruwa ba za a ɗauki dare ɗaya ba sai Allah ya canza su ga baki ɗayansu. Allah na da ikon wannan, illa hanya ce Allah ya ba mu, muna bi ko ba ma bi. Qala Ali radiyallahu anhu, sahabin Annabi Muhammad Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ma waqa'a bala'un illa bi dhanbin, bala'i bai taɓa faruwa ba sai ka ga cewa a dalilin wani zunubi ne. Duk inda bala'i ya faru, ka diba ka auna, zunubi ne. Mu mun sani wallahi, duk wannan bala'in da ke faruwa ƙasar mu kullum ko ke dare da rana, kai ka sani, ke kin sani, ni na sani, me dalilin shi? Zunubi ne. Dan Allah, tsakaninka da Allah baka zagin dan uwanka ne? Tsakaninka da Allah baka wulaƙanta sallah ne? Tsakaninki da Allah baka cutar mai gidanki ne? Tsakaninka da Allah baka cutar iyalinka ne? Tsakaninka da Allah gidanka ba a sauran kaɗe kaɗe ne? Tsakaninka da Allah gidanka ba a kallon fina-finan banza ne? Tsakaninka da Allah gidanka ba a tsegumi ne? Gidanka ba a zalunci ne? Baka cutar makwabtanka ne? Baka rashin taimakon yan uwanka ne? Duk mun san duk wannan na faruwa ga baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ban mu da dabarar kanmu. Amma meye way out? What must we do to be solved, to be saved? Me ya kamata mu aikata mu samu tsira? Shine istighfari. Wala rufi'a an qaumin illa bi tauba. Haka ma Ali ya ce duk bala'in da ke faruwa yana faruwa ne a dalilin zunubi. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa ɗoke musiba ce ba, da azaba ce ba, da bala'i ne ba akan wasu mutane, sai fa idan sun tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaji, tuba shi ake buƙata gare mu. Ya ahla Najeriya, tubu ila Allah jalla fi'ila. Ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ku tuba zuwa ga Allah. Idan kuka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai jaye muku damuwarku. Astaghfirullah, inna Allah kana ghafurar rahima. Astaghfirullah, innahu kana tawwaba, innahu kana rahima. Allah mai karɓar tuba ne. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa ba za mu koma zuwa ga Allah ba ne in dai muna son canji? Amma muka koma, ba za mu koma zuwa ga Allah ba. Wannan ka'ida ce. Inna Allah la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka san da cewa Allah bai taba jaya abin da ya dora wasu mutane, in ji Allah, sai fa idan sun gyara abin da ke kan kawunansu. Mu tuba zuwa ga Allah. Fa idza ahdatha al-abdu istighfara, idan bawa ya kikkiri istighfari wa tauba, da tuba nasuhan, ingantacce, tatacce, min dhunubihi, daga dukkanin zunubansa, irtafa'atul musiba, wallahi duk musiba gabaki ɗaya za ta jaye gabaki ɗayanta, ba wurin zamanta ba ne. In dai ka shirya tuba zuwa ga Allah, ka shirya istighfari daga dukkanin laifi da kake aikata ma Allah, musiba wallahi ba ta zama a wurinka. Wan kashafatul baliya, duk wani bala'i zai yayi, bi idni rabbil izza, a dalilin ubangijin Allah, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, a dalilin Allah ubangijin talikai, wannan bala'in zai jaye. Li'anna Allah ta'ala yaqul, domin Allah na cewa ma yaf'alu Allah bi'azabikum in shakartum wa amantum. Wai me Allah zai yi da azabtar da ku idan dai kun gode mishi sa'an nan kuka imani da shi? Me Allah zai ji ne idan ya azabtar da kai? Kai dan hakkana ne, me zaka ma Allah ne ga baki ɗaya? Allah bai jin komai ga wannan. Wa yaqul, kuma Allah na cewa wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai azabtar da su ba Matukar su suna neman gafarar Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta muna. Istighfari sababin lihusulil quwwa fil badan. Wallahi istighfari sababi ne na samun ƙarfi a cikin jikin bawa. Matukar bawa na neman gafarar Allah madaukakin sarki, zai samu ƙarfi a cikin jiki ne na bautar Allah madaukakin sarki. Dalilin da yasa kaga kai a rayuwarka baka iya tsayuwa kai sallah ta farilla minti 10, wallahi shine zunubi. Kana laifi ga Allah ne shi yasa. Duk wanda ke saba ma Allah madaukakin sarki, kana cin haramun, kana cin amanar bayan Allah, kake tamanin ka samu daɗin bautar Allah cikin aminci, ba za ka iya ba. Idan ka ga ba za ka tsaya kai sallar farilla minti 5 ba misali, maximum misali, ko minti 10, ka tabbatar da cewa rayuwarka akwai bala'i a cikin ta wallahi. Idan ka ga ba za ka tsaya ba sallar ma ta nafila ita karan kanta wannan fa, ka tsaya a yi tarawih da kai, ka tabbatar da cewa zuciyarka akwai matsala a cikinta, akwai matsala tsakaninka da kai da mahaliccinka. Laifi ne ya maka yawa sosai, zunubi ne ya riga da ya kararriya ma dukkanin wata gaba cikin jikinka, ba za ka iya tsaya ka bauta ma Allah a cikin aminci ba. Amma duk wanda ke kiyaye dokokin Allah, yana istighfari, yana kiyaye dokokin Allah, za ka cin mai da kuwa albadaniya, ƙarfi na jiki wannan fa. In za a ja tarawihi tun daga ƙarfe 8 har zuwa 12 dare, wallahi zai iya, kun bai zama. Ba ƙaryar tahajjud ba, a koma cikin dare wannan fa, a koma an kabbarta sallah, sai a koma can ka je kai ta baccinka, kana bacci, kana kwana, kina kwana wannan fa, sai an yi ruku'i sannan ka miƙe. La ilaha illallah. Ko a tashe ka, haka ake tahajjud ne? La. Allah idan ka cin maka, in dai ba rashin lafiya ke damun ka ba, ba za ka iya tsayawa kai sallar farilla ba tsayi wannan fa sai ka yi ta a zaune. Wallahi ka tabbatar da cewa zunubi ne ma yau a cikin rayuwarka. Yaushe ne a ce idan ka waye gari tun safe ka je kasuwa, ka yi yawo wannan na kusan awoyi masu yawa a cikin rana tana dukanka saboda neman duniya, amma da an zo wurin Allah maɗaukakin sarki sai ka dinga samun kasala. Sallah za ka ga limami duk ya takura maka gabaki ɗaya. Me yasa? Zunubai ne. Yaqulu Allah, Allah yana cewa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Annabi Hudu yake cin mutanen shi, wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku mana, thumma tubu ilaihi, ku tuba zuwa gare shi mana. Idan kun tuba zuwa ga Allah, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai turo muku sama ta muku ruwan arziki wannan. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, kuma Allah zai ƙara muku wani ƙarfi akan ƙarfin da ke gare ku. Sai ka samu ƙarfin tashi cikin dare kana ƙiyamun laili, ka samu ƙarfin tashi ka zauna ka yi ƙiyamun laili, ka samu ƙarfin tsayuwa ka dinga azumin Litinin da kuma Alhamis, azumi na kwana 3 a cikin kowane wata, azumin Ashura, Tasu'a, azumin Arafa kana dinga yi, na Ramadan kana dinga yi. Sa'annan ka samu ƙarfin tsayawa ka buɗe littafin Allah ka dinga tilawa Alƙur'ani. Amma idan ka ga bakinka ya samu nauyi, ya samu rauni akan karatu littafin Allah, ka tabbatar da cewa babu ka babu Allah maɗaukakin sarki, ya hana maka albarkar da ke cikin wannan abun. Istighfari sababin najati yawmal qiyama, sababi ne na samun tsira a ranar alkiyama. Duk wanda da ke istighfari babu ko shakka zai samu tsira a ranar alkiyama. Yaqulu alaihi salatu wassalam, manzon Allah yake cewa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Aljanna ta yi daɗi, aljanna ta tabbata ga duk wanda ya samu istighfari mai yawa a cikin littafi ne a gobe kiyama. A buɗe littafinka ka gan shi ka ga istighfari mai yawa, wallahi ka tsira. In ji wa? In ji Annabi Muhammad. Ya Allah ka samu cimma istighfari mai yawa a cikin littafanmu a gobe kiyama. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ruto shi kuma Albani ya inganta shi. Ƴan uwa musulmi, mu yau ta istighfari, mu sa a cikin bakunan mu ko da yaushe, mu tsara shi a cikin wunin mu, shadul wannan naunin mu a ko da yaushe. Idan safiya ta waye ka dinga ta istighfari, ko dai ka kama kiran rabbi ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, ko kuma ka dinga cewa Allahumma ghafirli, ko kuma astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ka dinga ta faɗi. Suna cikin sigogi na istighfari da suka inganta a sunnar Annabi Muhammad. Zaka cimma bayan Allah madaukin sarki wannan shine dukkan rayuwarsu. Sayyidul istighfar, akwai shugaban istighfari. Komai na da shugaba.
Haka ma cikin istighfari, wannan shine shugaba wanda wallahi alazim idan dai baka saba da shi ba, baka haddace shi ba, baki haddace ba, baki iya ba, babu ko shakka kin samu sakaci mai yawa a cikin rayuwa. Kin yi sakacin samun lada mai yawa, ka rasa lada mai yawa a cikin rayuwarka. Sayyidul istighfar, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce sayyidul istighfar, shugaban istighfari, an yaqula al-abd, shine bawa ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi yake cewa wannan shine shugaban istighfari, ka riƙe ka dinga yi. Annabi ya ce man qalaha, duk wanda ya faɗe shi, muqinan biha, yana mai yaƙini da abin da ke cikin shi, hina yumsi, a lokacin da ya maraita, ka faɗi wannan da marice ko ka faɗe shi da safe, famata min lailatihi, sai ya mutu a cikin wannan daren, dakhala aljanna, ya shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad. Wa man qalaha, kuma duk wanda ya faɗe shi, muqinan biha, yana mai yaƙini da shi, hina yusbihu, a lokacin da ya waye gari, hina yusbihu, a lokacin da ya waye gari, ya faɗi wannan istighfarin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, famata min yaumihi, sai ya mutu a wannan wunin nashi, da aljanna, shi ma ya shiga aljanna, in ji manzon Allah. Wannan hadisin ya zo a cikin Bukhari daga hadisin Shaddad bin Aus. Wannan hadisin babu ko shakka ingantacce ne. Me kake cewa ne? Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahalicci na, kai ne ubangiji na, kai ne mai renuna. La ilaha illa anta, ba macancancin bauta da gaskiya sai kai. Anta khalaqtani, ya Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika, ni ina kan alƙawarinka na bautarka, zan bauta maka, wa wa'adika mastata'tu, kuma ya Allah alƙawarinka gurgurdan da samu iko zan aikata, bautan nan gurgurdan iko na ya Allah zan aikata. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsarinka ya Ubangiji daga sharrin dukkanin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina mai ikirari da ni'imar da ka min a kaina ya Allah, ina mai ikirari ga ni'imar da kai a gare ni, wa abu'u bi dhanbi, sa'annan ina mai komawa da zunubi na ya Allah. Faghfir li, ka gafarta mini, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle babu wanda ke gafarta zunubai sai kai ya Allah. Ka faɗi wannan da yaƙini a cikin zuciyarka, wallahi al'azim aljanna ta tabbata gare ka, inji Annabi Muhammad. Wannan shine sayyidul istighfar. An-nasiha, dan uwa musulmi, liyakul laka wurdun yawmi min al-istighfar, lalle a samu kana da wani wurdi da ka tanadar makanka a cikin kowane wuni na istighfari. Haddid adadahu, ka iyakance adadin shi. Za ka yi istighfari sau 50 ne, ko 100 za ka yi, ko 500 za ka yi, ko 1000 za ka yi, ko nawa ma za ka yi, ka dinga ta yi ko da. Haddid waqtahu, ka keɓance lokacin za ka zauna ka ta istighfari, kana tuno zunubanka, kana kuka, kana neman gafara Allah. Ba'da salatul fajr, bayan sallar asubahi ne, aw athna an-nahar, ko kuma cikin wuni, aw ma yunasibuka, ko kana cikin aiki ne, kana kan hanya ne, zaka je makaranta ne, zaka je kasuwa ne, zaka dawo gida ne, zaka je wurin karatu ne. Wadawim ala dhalika, ka dawwama akan wannan. Bil muhasaba, ka dinga makan kai hisabi dan uwa musulmi. Idan kai wannan a lokacin ne kake samun gafara Allah cikin rayuwarka. Ka sa istighfari ya kasance shine babban abin da ke kan harshenka a kodayaushe. Wallahi taimakon Allah na kusa gare ka. Inna Allah, inna nasarallahi qaribun lak, tana kusa gare ka. Zaka cimma rayuwar bayan Allah madaukakin sarki gabaki ɗayansu, da yadda Allah yake ba mu labarin su, zaka cin musu kullum me suke nema? Gafara Allah madaukakin sarki. Misali a suratu Ali Imran ƙarshen ta me Allah yake cewa? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. Ya Ubangiji mu, wallahi duk wanda ka shigar da shi cikin wuta ka kunyata shi ya Allah, ka wulaƙanta shi ya Allah. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta Wama lizzalimina min ansar, azzalumai ba su da mataimaki a gobe kiyama. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atana wa tawaffana ma'al abrar. Suka ce ya Ubangiji, mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga addininka da cewa ku yi imani da Ubangijinku, sai muka yi imani. Ya Ubangiji, gafarta mana, ka kankare mana zunubanmu ya Allah. Faghfir lana wa kaffir anna sayyi'atana wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, ka karɓe mu tare da mutanen kirki. Ƙarshe mai faru? Suke cewa kuma rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah, ka ba mu abin da ka muna alƙawari ya Allah. Atina ma wa'adtana ala rusulika, akan manzanni ka sun ce muna akwai aljanna ya Allah, ka ba mu ita ya Allah. Wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kada ka kunyata mu, kada ka wulaƙanta mu a ranar kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, Allah kai baka saba alƙawari. Allah bai ma alƙawari ya ce kai kaza zan baka kaza, sa'an nan ka ci mashi gobe kiyama, ba haka ba. Allah bai wannan. Ƙarshe mai faru? Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin sai karɓa musu. Ya Allah, mu ma karɓa mu na gabaki ɗaya. Dan uwa musulmi, idan ka nemi tsarin istighfari, misali ka duba da tsarin istighfari a cikin hadisan Annabi Muhammad, misali a cikin watan Ramadan, hadisai da suka zo daga Annabi Muhammad, Annabi yana cewa misali a farko, idan ka ɗauki tsarin Ramadan gabaki ɗaya, me ake buƙata gare ka? Kada ka yadda Ramadan ya wuce ba tare da an gafarta ma zunubanka ba gabaki ɗaya. Shi ake nema gare ka. Me yasa? Saboda hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad yake cewa Annabi Muhammad wata rana ya hau mimbari. Da ya hau mimbari ya taka matakala ta farko, sai aka ji Annabi Muhammad ya ce amin. Ya taka ta biyu aka ji ya ce amin. Ya taka ta uku aka ji ya ce amin. Allah ya karɓa. Bayan ya sauko sai sahabban Annabi Muhammad suke tambaye shi, ya manzon Allah, mun ga ka aikata abin da baka saba aikata ba, me ya faru ne hala? Sai ke cewa mala'ika Jibrilu ne ya zo mini, ya ce mini, ya Rasulullahi, ya kai manzon Allah, duk wanda ya riski watan Ramadan bai yi aikin da Allah zai gafarta mai zunubai ne ba, kadiba baka aikata aikin da Allah zai gafarta ma zunubanka ba, baki aikata aikin da Allah zai gafarta mika zunubanki ba, Allah ka nisanta shi daga rahama ta gabaki ɗaya. Ya ce ma Annabi Muhammad ka ce amin. Manzon Allah ya ce amin. Kaga me ake nema gare ka ashe wannan watan kada ka yadda a ce ya wuce ba tare da zaka aikata abin da Allah zai gafarta maka zunubanka ba. Na biyu, hadisi shi ma da ya inganta daga Annabi Muhammad, manzon Allah yake cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci azumin watan Ramadan yana mai imani da Allah shi ya farlanta shi, yana mai fatan samun lada. Idan kana fatan samun lada ba za ka dinga gunguni ba kenan. Rana ta yi ta buge kama kiran wallahi inda ba Allah ake mashi ba zai ba. La, ba ka fata ka samu lada kenan. Wanda ke fatan samun lada zai jure ya haƙuri, saboda lada ke nema wurin Allah maɗaukin sarki. In dai ka azumci Ramadan da niyya kyakkyawa, kana mai fatan Allah ya baka lada, Annabi Muhammad ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi. Kaga shi ma ne me ake buƙata? Gafarar zunubai. Na uku fa, Annabi Muhammad yake cewa man qama ramadana, duk wanda ya tsayuwar Ramadan, ka dinga tarawihi, kada ka yadda ya wuce maka gabaki ɗaya. Ka yi tarawihi wannan fa tun daga farkon Ramadan har ƙarshe, bata kubuce ma ba, bata kubuce miki ba, wannan fa kika dinga yi, ka dinga yi, in ji manzon Allah, ka yi ta imanin wahtisaban, kana mai imani da Allah maɗaukin sarki, tabbas Allah zai baka ladan nan. Sa'annan kuma Allah maɗaukin sarki kana fata ka samu lada a wurin shi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi, in ji manzon Allah. Kaga shi ma me ake buƙata? Gafarar zunubai. Na huɗu, hadisi shi ma daga Annabi Muhammad da yake cewa game da har wa yau Ramadan, qiyamul lailatul abin nan qadar kenan. Annabi yake cewa man qama lailatul qadri, duk wanda ya tsayuwa a daren lailatul qadri imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah da fatan samun lada wurin Allah, shi ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, kada ka haramta muna tsayuwa a cikin daren lailatul qadr ya Allah. Ya Allah, ka azurta mu da tsayuwa a cikin shi imanin wa ihtisaban.
Kadiba shi ma wannan daren me ake buƙata gare ka? Ka aikata abin da Allah zai gafarta ma me zunubanka gabaki ɗaya. In dai wannan daren tilo kwara ɗaya, daren da ɗaya ne tamkar da miliyan, babu daren da ya kai shi kima gabaki ɗaya a duk daren duniya gabaki ɗayansu. Allah ya azurta ka da tsayuwa a cikin shi, ka yi tarawih a cikin shi, ka bauta ma Allah a cikin shi, wallahi duk zunubanka Allah ya gafarta ma, in ji Annabi Muhammad. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matar Annabi Muhammad, Habibatul Habib, Siddiqa bintu Siddiq, take ce ma Annabi Muhammad, ya Rasulullahi, wai me kake gani da a ce misali yanzu Allah ya nuna min cewa na san wannan daren shine daren Lailatul Qadri, me ya kamata in dinga faɗi ne? Sai yake ce mata, quli, ki ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai afuwun, mai tsananin afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son afuwa ya Allah, kana son yafiya, fa'fu anni, ya Allah ka yafe mini. Wannan addu'ar, babu wata addu'a da bawa zai yi a cikin daren Lailatul Qadri da tafi kima, tafi albarka, tafi daraja fiye da wannan addu'ar. Amma sai ga cikin daren Lailatul Qadri wannan fa mutum ya miƙe kuɗi ɗaya ke roƙo, ya Allah miliyorat, ya Allah biliyorat, me zaka da su ne kuma gabaki ɗaya? Ka nemi gafara Allah. Ai zunubi ne ma kanta a cikin zuciya, shi yasa Allah bai baka arziki. Ka tuba zuwa ga Allah, idan ka tufa sai ya baka arziki lafiya ƙalau. Ka ji Annabi Muhammad ya ce a wannan halin fa game da har wa yau ibadodi ga sunan masu yawa, idan an ƙara sallar farilla baka miƙe a wurinka baka zauna ka dinga ta subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma Allah zai gafarta ma dukkanin abin da ya gabata na zunubanka. Me ake nema gare ka ashe? Me yafiya zunubai ake so ka samu cikin rayuwarka. Sa'an nan ka diba wanda ya yi azumin ranar Arfa, ko Allah yana kankare mai zunuban shekarar da ta gabata ko da wadda ma ake fuskanta, ko ba haka ba? In ji Annabi Muhammad, man sama yawma Arafa, duk wanda ya azumci yinin Arafa, shi ma yukaffiru sanatul madiya wal muqbila, ana gafarta zunuban shekarar ta gabata da wadda ake fuskanta. Shi ma nan me ake nema gare ka? Gafara wannan karan kanta. Sannan ka diba wanda ya azumci Ashura a kota, wanda ya azumci Ashura a shi ma abin da zai samu, shi ma me za a yi? Ana kankare mai zunubin shekarar da me ta gabata, in ji Annabi Muhammad. Kadiba idan ka sanya tufafi wannan fa kai addu'a kaza da kaza, Allah madaukin sarki zai mai gafarta ma dukkanin abin da ya gabata na zunubanka. Idan ka ci abinci ka kare kai addu'ar da ake ƙara cin abinci, shi ma Allah zai gafarta ma dukkanin abin da ya gabata na zunubanka. Idan kai arwalla, in ji Annabi Muhammad ya ce, man tawadda'a wufqa sunnah, duk wanda ya arwalla daidai da sunnar Annabi Muhammad, kharaja min dhunubihi ka yaumi waladatu ummuhu, duk zunuban shi baki ɗaya Allah zai yafe mai, zai dawo kamar ranar da mahaifiyar ta haife shi, inji manzon Allah. Idan dai kai arwalla irin ta Annabi Muhammad, idan kai arwalla irin ta manzon Allah, duk zunuban ki gabaki ɗaya Allah ya gafarta miki, in ji wa? In ji Annabi Muhammad. Kadiba aikin haji, Annabi Muhammad ya ce, man hajja wa lam yarfuth wa lam yasuq raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, duk wanda ya aikin haji bai fasikanci ba, bai tara da iyalin shi ba, bai yi zina ba, bai aikata mummuna aiki ba, shi ma zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Me ake nufi? Allah ya gafarta mai zunuban shi gabaki ɗaya. Sa'an nan ka ɗauko ɗan uwa musulmi, ga hadisai nan da yawa daga Annabi Muhammad, duk me ake nema? Allah ya gafarta ma zunubanka gabaki ɗayansu. Ashe idan ka ɗauki kenan istighfari, baka da wadatuwa da shi, kullum ana so ka dinga yi. Wallahi idan ka riƙe kasuwanci ne kai da Allah, za ka ga fa'ida ta a cikin rayuwarka, za ka ga fa'ida ta a cikin iyalinka, za ka ga fa'ida ta a cikin kasuwancinka, a cikin iliminka, a cikin komai naka na rayuwa idan ka riƙe istighfari. Duniyar yau da za ka samu misali a ce ka je ka yi kaza, duk Allah ya gafarta ma, wallahi ka tsira, sai dai baka samu wannan abun. Wa ya same shi? Sahabban Annabi Muhammad ba su bar duniya ba sai da Allah ya ba su wannan abun. Me ya ce a wannan halin? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna min fadlillahi, na'am, yabtaguna min fadlillahi Wa ridwana, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athar as-sujud, dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Sahabban Annabi Muhammad sai da suka samu wannan gafara wurin Allah madaukin sarki. Allah ka ƙara musu yadda, ka ƙara mana san su a cikin zukatan. Allah ka gafarta mana kurakuran.